Yi kira ga gwamnatin tarayya akan mai da hankali akan gyara harkar abin da ya shafi tsaro a ƙasar nan. Kullum malamai na ta magana akan ke gwamnati. Abacha, tsohon shugaban ƙasan tarayyar Najeriya, ya taɓa faɗin wata magana, maganan ma kamar tana nema ta zama nassin 'yan Najeriya. Ya ce duk ɓannar da kaga ana yi a Najeriya aka yi awa 24 an kasa magance ta, ya ce to akwai hannun hukuma cikin wannan abin.
Subhanallah.
To mu dai mun san sojojin Najeriya jarumawa ne, jarumai ne, sun kai ɗauki ƙasashen makwabta a wasu lokuta sun yi nasara. Amma babu yadda za a yi a ce bandit, Lakurawa, Boko Haram da sauran ɗaiɗaikun ƙungiyoyin ta'addanci a ce har zuwa yau wajen shekara 12 sojojin Najeriya a ce sun kasa magance wannan al'amarin. Don haka ya ku shugabannin Najeriya, ya ku jami'an tsaro, don Allah, don girman Allah, ku haɗa kai da mai girma shugaban ƙasa a kawo mana ƙarshen wannan musiba da ta'addabi Najeriya ta rashin tsaro, wanda ta wannan dalili duk noman da ake yi a arewacin Najeriya an karya shi. Harkar kiwo da ake yi a nan arewacin Najeriya an lalata shi. Harkokin kasuwancin 'yan kasuwa da suke kasuwanci a nan arewacin Najeriya, saboda wannan mummunar ɗabi'ar ta rashin tsaro, mafi rinjaye mutanen da da za ka iske mutum 100 ko 200 sun taru a ƙofar gidajensu suna taimakonsu, yau su ɗin kansu neman taimako suke yi. Muna kira ga gwamnatin ƙasar nan, don Allah, don girman Allah, ku dubi halin da talakawa ke ciki na rashin tsaron nan a gyara. Yanzu kwanan nan ba da daɗewa ba, wajen Kayama ɗin nan aka kashe sama da mutum 400 a rana ɗaya, a lokaci ɗaya. Dama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zamani zai zo za a yi ta kashe-kashen kawuna. Shi wanda ya kashe wanda ya kashe, idan ka zo ka tambaye shi meye dalilin da ya sa ya kashe shi, bai san dalili ba. Shi kan shi wanda aka kashe ɗin, inda za a tayar da shi a tambaye shi dalilin da ya sa aka kashe shi, shi ma bai san dalilin da ya sa aka kashe shi ɗin ba. Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'ana ala qatali muminin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini, ko da da rabin kalma ne, zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta a gaba ga goshin shi, wannan mutum ɗebabbe ne daga samun rahmar Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ku shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Wannan kashe-kashen da ake yi kuka kasa shawo kan shi ko kuka yi burus da shi, kila sana'o'in al'umma da suke cin abinci yana nema ya gagara. Maimakon a buɗe hanyoyin kasuwanci daban-daban, 'yan kasuwa su samu abin yi, al'amurra ya tafi da kyau. Ga ƙasa Allah ya hore mana mai tarin arziki.
Duk abin da aka ɗauko aka shuka a ƙasar nan zai yi amfani, amma mugunta da kau da kai ya sa 'yan Najeriya da ke cikin ƙunci, inda za ka raba adadinmu kashi 10, kashi 7 bisa 10 suna cikin wahala ne, kashi 3 ne kaɗai suke cikin walwala da jin daɗi. Bayan wannan, ga yara sun gama makarantu babu aiki. Wani ya gama digiri, wani ya gama masters, wani doktorin yake da shi, wani yana da NCE, wani yana da diploma. Sai yaro ya gama karatu ya shekara 7, 10 yana zaune babu aikin yi. In aka ce ga wata ma'aikata za ta ɗau aiki ko ma'aikata, to 'ya'yan suwana ne kaɗai kurin ake iya ɗauka aiki. Sauran yaran talakawa kuwa, in ba hanya suke da shi ba, babu yanda za a yi su samu aiki a irin wa'innan lokuta ko a wa'innan gurare. Don haka yanzu inda za ka zagaya Kaduna, manya-manyan anguwanni, ratso Rigacikun bayan la'asar, ratsa Rigasa bayan la'asar, ratsa Gadan Gayan bayan la'asar, duk local government ɗin nan, ka je ka ga cincirundan yara matasa wa'inda suka gama makaranta amma babu aikin yi. Irin wannan ne idan wata musiba ta taso, sai ka ga kowane yaro ya shiga ana ƙone-ƙonen kayayyakin gwamnati, domin yana da frustration, damuwa a cikin zuciyar shi na gwamnatin nan ba ta bashi abin da ya kamata ta bashi ba. Muna kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da jihohi su dubi wannan abubuwan da kyau. Abu na gaba, yau an wayi gari an shigar da harkar ƙabilanci a shugabancin gwamnatin Najeriya, a wasu guraren ma da jihohi. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "Laisa minna man da'a ila asabiyatin, wa laisa minna man qatala ala asabiyatin, wa laisa minna man mata ala asabiyatin." Wanda duk ya kira akan kabilanci ba yi tare da mu. Wanda duk ya yaƙi akan kabilanci ba yi tare da mu. Wanda duk ya mutu akan kabilanci ba yi tare da mu. Yau idan ka bi manya-manyan ministries na gwamnatin tarayyar Najeriya, an yi dominating ɗin sauran ƙabilolin da ƙabila ɗaya tak saboda son zuciya. Wanda in Najeriya ta ci gaba da tafiya a irin wannan yanayin, to matsala za a samu dangane da yanayin ƙasar. Saboda haka shi ma wannan muna kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, wannan ƙabilancin da aka haifar a ƙasar nan, to ba zai haifan ma Najeriya ɗa mai ido ba. Abu na gaba, an haifar da rikici ko rikice-rikice tsakanin shugabannin arewacin Najeriya domin cimma wata manufa. Menene dalilin da ya sa gwamnatin tarayyar Najeriya ta zira ido ake da sarakuna guda biyu a masarautar Kano, babbar cibiyar kasuwancin Afirka, wadda ita ce take da local government 44, amma an zira ido wanda rana guda gwamnatin tarayyar Najeriya tana da iko ta janye wani sarki guda ɗaya Ta ce, kai wane, kai za ka ci gaba da sarauta, kai kuma wane, dawo zama mukami kaza a federal government ko a ma'aikata guri kaza. Rana guda idan gwamnatin tarayyar Najeriya na da niyyar ƙudirin warware rikicin nan da ke gudana tsakanin Mai Martaba Sunusi Lamido Sunusi da Mai Martaba Aminu Ado Bayero, rana guda za a iya magance wannan. Ko kuma a ce a'a, ai dukanku kowa ya taɓa zama kan kujerar kuma ya shiga tarihi, to dukanku mun dakatar da ku, kai wane ba mu ɗanka, kai ma wane ba mu ɗanka. Idan aka kawo wa'innan 'ya'yayen guda biyu, sai a yi ƙuri'a, ɗaya takarda a ce Sarkin Kano, ɗaya takarda a ce Wazirin Kano. Misali na yi, wanda ya ɗauko Sarkin Kano shine sarki, wanda ya ɗauko Wazirin Kano shine waziri. Da daga nan an gama. Amma tun da so ake ai mana farrik tasud ko divide and rule, raba kawunan su don kai ka ci gaba da jin daɗin yin mulkinka, shi yasa aka zira ido akan wannan. Saboda haka an haddasa rikici a masarautar Kano. Manyan 'yan siyasar Kano aminan juna, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da wanda ya tafi tare da shi so biyu yana mai deputy gwamna, Mai Girma Abdullahi Umar Ganduje, su ma an raba kansu, ba sa ga maciji. Shi ma an zira ma rikicin ido, an ƙi magance shi. Har ila yau, Dangote da BUA 'yan jihar Kano ne, musulmi ne, 'yan arewa ne, fitattun attajirai ne a Afirka ko a duniya. Su ma kuma 'yan uwan juna ne. Su ma an zira masu ido, suna hayaniya tsakaninsu, an ƙi magancewa. Yau an sake ƙirƙiro rikici tsakanin Mai Girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, da NSA Malam Nuhu Ribadu. Mutanen nan aminan juna ne, masoya juna ne. Akwai wani ɗaurin aure da na je, a gabana Malam Nasiru El-Rufa'i ya ba da auren 'yar gidan Malam Nuhu Ribadu. Na? Ina fata mun fahimci wannan. To ka dubi wannan ƙaunar da zumuncin da ke tsakaninsu, su ma an sargafo rikici a tsakaninsu. Don me? Domin ai mana abin da ake kira divide and rule. Waɗannan ɗabi'u, arewan nan kawai aka tasammawa ana so a wargaza ta gaba ɗaya, amma su kuma 'yan arewan sun kasa gane haka. Allah ya ji kan marigayi Malam Aminu Kano. Ana wasa Najeriya, ana ce mata one nation, one destiny. Ya ce, e, Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san gidan uban shi. Zik, dattijan cikinmu nan za su tuna, Zik ya ziyarci Malam Aminu Kano cikin Ramadana kafin zaɓen Shagari don a samu haɗin kan Malam Aminu Kano don a kada Shagari. Zik ya kwana 3 a Kano, Malam Aminu Kano ya ƙi fitowa.
Ya ce shi idan Ramadana ya shiga, karatun Dala'ilul Khairati yake, bai zuwa ko'ina. Zik ya gama zaman shi a Kano, haka ya koma gida, bai samu haɗin kan Malam Aminu Kano ba. Amma yau manyan arewan ne, da zaran an dunkulo biliyan 1 an manna ma wani, yana ganin kamar ya samu kuɗin da ba za su kare ba kenan. Sai a haɗa kai da shi a ruguza arewar. Ya manta yana da 'ya'ya, yana da jikoki. Mai girma General Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya ƙara mashi lafiya, kwanan nan yake maganganu, ya ce su dai bisa damar da Allah ya ba su sun yi abin da za su iya yi. Saura ku 'yan baya, ku tashi ku ba da gudunmawa da kariya da tsaro ga arewacin ƙasar nan. Ya ce shi yana tsammanin ma da wuya ya wuce wannan shekarar yana raye. Ya ce ba don hedikwatan nan da aka dawo da ita Abuja ba, da tuntuni ma an gama shafe tarihin arewa. Don haka 'yan arewa, ku farka. Rashin haɗin kai da farar da ƙiƙi juna tsakanin al'ummar 'yan arewa, ba abin da ake yi sai wannan ɗabi'un domin a kacaccala mu, a gama da mu ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma wai do Allah, ina aka kwana ne kan batun wutar lantarkin Mambila, wanda rashin ruwa na famfo a arewa da rashin wutar lantarki gaba ɗaya ya kashe duk kamfanonin da ake da shi a arewacin Najeriya? Ka zagaya wajen Kakurin nan ka ga tsofaffin kamfanonin da su Sardauna suka yi. Akwai kamfanin atamfa guda ɗaya a da wanda ƙaranci za ka iske sama da mutum 5,000 suna cin abinci a gurin. Kuma akwai irin wa'innan kamfanonin aƙalla guda uku, bayan sauran kamfanoni na magani, na ƙere-ƙere, na kaza, na kaza, na kaza. Akwai irinsu a Kano, akwai irinsu a Sokoto, akwai a Zaria nan da sauransu. Amma rashin ingantacciyar wutar lantarki da ruwa ya kashe wa'innan gurare gaba ɗaya. Ko da su aka tayar, to ‘ya'yayenmu za su samu guraren koyon aiki ko wajen sana'o'i. Abin ban takaici, wai aka ce naka shi ke ba da kai. Lokacin tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasa, aka ce an ba da wannan aikin wutar lantarki na Mambila. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, da aka zo zangon shugabanci na biyu, sai aka ba ɗan jihar Taraba minista na wutar lantarki. Da aka zo neman ƙuri'ar mutane, sai aka ba da jawabin cewa aikin an yi 75%, wato saura 25 ya rage a kammala aikin. To shi wannan ɗan siyasar da yake tsumin siyasar bai tsumu da shi sosai ba, da ya zo yana fira da 'yan jaridu, ya ce to magana ta gaskiya tsakani ga Allah, ko share gurin ba a yi ba. Ba a ma biya masu guraren kudadensu ba, bare a share gurin, bare a fara aikin wutar lantarki. Saboda haka yau a arewa ba inda ake cin kasuwar janareto kamar arewa, don ba wutar lantarki.
Yanzu 'yan yaran nan da ba su wuce shekara 25 ba, ba su san ruwan famfo ba ma. Saboda haka yau in dai kana so ka samu ruwa a gidanka, sai dai ka gina borehole. In kana son samun wutar lantarki, sai dai ka je ka sa sola. Yau yanzu inda za a kawo wutar lantarki awa 2, sai ka ga wutar 'yan ƙanƙanuwa. Ana ɗauke wuta, idan sola ta dawo, sai ka ga haskenta ya riɓinya ta nefan kashi uku. Kuma wai me ake ciki ne game da maganar jawo teku da Umar Musa Yar'Adua ya fara? Me ake ciki? Shi ma Umar Musa Yar'Adua ya yi wannan yunkurin don a jawo teku a nan arewa. A ina ne ma za a jawo tekun? Wajen Lakwaja. Ran nan aka gayyace mu wani wa'azi a Lakwaja, ina jin bai fi kai wata 2 ba. Muka je, ga Navy nan an yi masu ofis, ga masaukinsu nan duk an yi, ga kayayyakin aikin duk an tanada, amma gaba ɗaya an yi watsi da aikin, ba ma a maganar. Kuma an yi haka ne domin teku ta zo arewa, a riƙa shigo da kaya ta wannan ɓangaren, a samu harkar kasuwanci, mutane su ci gaba da hada-hada ta kasuwanci. An yi abandoning wannan shi ma. Kuma wai ina aka kwana ne akan batun rijiyoyin mai da ke tsakanin Gombe da Bauchi, wanda tsohon shugaban ƙasa marigayi Janaral Muhammadu Buhari ya je aka fara aikin? Ina labarin abin yake ne? Wai ina labarin Nigerian Airways da aka ce za a dawo da shi? Duk ire-iren waɗannan abubuwa an yi watsi da su, kuma 'yan arewa sun kwanta suna bacci. Yanamuna naumata ashabul kahfi war raqim, tadhunnuhum ayqazan wa hum ruqud. 'Yan arewa suna nan suna bacci irin baccin Ashabul Kahfi. In ka zo ka gansu, sai ke tsammanin a farke suke, alhali bacci suke yi. A zamanin su Sardauna, da aka ga za a danna arewa da 'yan arewa, sai aka sa aka yi ta gargaɗi, aka yi ta jan hankali, aka sa mawaƙa suka yi ta waƙoƙi. Shata ya yi waƙa ya ce, "'Yan arewa ku bar bacci, Najeriya mu akwai daɗi." Ya sake yin wata waƙa, "Ku tashi ku farka 'yan arewa, ku san bacci aikin kawai ne." Haka Sa'adu Zungur ya yi wasu baituttuka. In yi bayani, yi bayani, sai ce, "Kai, Bahaushe bayi da hankali, za a sha kunya ran lahira." In yi bayani, matuƙar a arewa da karuwai, matuƙar akwai kaza, matuƙar akwai kaza. In yi kai wata gaba, sai ce, "Kai, Bahaushe bayi da hankali." Kaga nan a gwamnatin Buhari aka zo aka yi ƙoƙarin a yi wani abu da ake kira Riga Settlement, don a killace rigagen Fulani, a keɓe masu inda dabbobinsu za su ci abinci da inda za su sha ruwa da bukkokinsu da za a gyara a yi na zamani, a sa masu wutar lantarki, a sa titi, a sa security, a sa abubuwa daban-daban. Maganar ai mutumin nan ya zagi Musulunci, ya zagi Musulmi, ya zagi Shehu Usman Dan Fodiyo, shi ya sa Musulmi suka ce to zaman shi a wannan gurin muna da tabbacin ba zai ma Musulunci da Musulmi adalci ba.
Amma Kiristan ne sai a canja wani.
Amma shiru kake ji. Kuma a gwamnatin Muslim Muslim shiru. Allah ya sawaka.